Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin ci gaban labarin Ba Santa Nake Ba, wanda Hasina Autar Manya ta wallafa. Tun daga farkon falonsa yake jin wani irin sassanyen kamshin turaren wuta, luntsuma kafafunsa yayi cikin katon lallausan kafet ɗin da ke shimfiɗe a falon. Kana ya tattaka ya nufi tsakiyar falon, ya zube a saman three-seater yana mai lumshe kyakkyawan idanunsa masu matuƙar girma da kyawu. "Ya subhanallah," ya faɗa yana mai da kansa ƙasa cike da gajiya, ya fiddo wayarsa daga cikin aljihun wandonsa, nambar Basma ya shiga kira, sai dai har ta katse bata ɗauka ba. Still sake dialing yayi, a wannan karin ta ɗauka, muryarta a shaƙe. Alamun ta ci kuka ta ƙoshi take masa magana. "Ki fito, ina falo," abin da ya faɗi kenan gami da katse wayarsa. Shiru kusan mintuna 5 ta fito zuwa falon. Siririyar mace ce marar fasali, doguwa ce sosai har ta so ta kere shi a tsawo. Sabida rashin fasalin nata ya sa tsayin nata ya mugun fitowa, fuskar nan ta sha mai, hannayenta su ma haka. Sai dai sun yi dabbare-dabbare na alamun mun bai ratsa su yanda ake buƙata ba. Bakin nan yayi duhu, sai dai ta shafa masa man leɓe. Sai maiƙo yake yi. Sanye take cikin wata irin riga iya gwiwarta wanda ta bawa ƙaurinta damar bayyana kamar na sauro. Haka ta taho sosai tana baza ƙamshi da ƙaurin hayaƙin magani. A hankali take ƙare masa kallon so da ƙauna. Ta san ba daban Allah yayi Aliyu mijinta ba ne, da ko a farce yayi mata zarra nesa ba kusa ba. Sai a yanzu ne take kuma ƙarewa baiwar kyawunsa. Duba da wani irin so da take masa wanda ba ta jin za ta iya barin wata ɗiya mace ta raɓe shi. Tabbas duk wadda ta yi gigin raɓarsa za ta iya raba ta da rayuwarta kowace ce. Cikin yauƙi da gwalli ta ƙaraso gabansa, a ƙasa ta zube tare da zube hannayenta akan takalmin da ke kafafunsa, ta shiga zare masa igiyar jikin takalmin. Bayan ta cire ta saka hannu ta share masa kafafun. Kafin ta ɗago sokai-sokai ta nufi firij, ta je ta ɗauko masa gorar ruwa tare da glass cup. Haka ta tsiyayo ta nufo bakinsa da shi. Sau ɗaya tak ya kurɓa ya kau da kansa alamar ya ƙoshi. Har ƙasa ta duka, muryarta a shaƙe take furta, "My sweet man, barka da dawowa. Da fatan ka je lafiya kuma ka dawo lafiya. Ina maka fatan nasara mai tarin yawa. Ina fata wata 'yar hau ɗin ba ta yi gigin koda kallon ka ba ko?" Ta faɗa tana sakin murmushi, tana wani miƙewa tare da zama a kusa da shi. Ɗage gira guda yayi yana ƙare mata kallon ƙasan ido kafin ya ce, "Matsala ta da ke zafin kishi, menene kuma wata 'yar hau? Wannan maganar ba ta layin tarbiyya samsam. To idan ma an kula wata ko wata ta kula ni, ni ba mijin mace huɗu ba ne?" Ya faɗa muryarsa a dake babu alamar wasa bare ta kawo masa wargi. A dabarance ta ɗan saci kallonsa, fuskar nan ta samartuk sai ya koma mata kamar Aliyun da ta sani a da can kafin ya aure ta ya zama mai wasa da dariya. Gabanta ne ta ji ya faɗi, saboda idan a da ne wasa zai fara yi yana ɗaga ta sama yana cillawa, yana cewa daga ita babu ƙari. Amma a yanzu jibi amsar da ya bata fa. Sanin halinsa yasa ta ce, "Soyayya ce ta sa nake hakan, kuma kaga dole na yi kishin mijina ko?" Ta faɗa tana kai hannunta saman gemunsa haɗi da sajensa tana shafawa. Zare hannun nata yayi tare da miƙewa ya nufi hanyar bedroom ɗinsa. Ɗan jim ta yi tana bin bayansa da kallo, tana nazarin sauyawarsa. Sai dai kawai ta watsar da tunanin tana zaton ko gajiya ce ke damunsa. Hakan yasa ta miƙe ta bi bayansa. Taimaka masa ta yi ya haɗa ruwan wanka, tana son ta taimaka masa wajen taya shi wankan ya dakatar da ita wajen faɗin, "Please Basma, fita waje, I'm not in good mood." Ya faɗa ba tare da ya bari ta ga jikinsa ba. Jiki babu ƙwari ta janyo masa ƙofar banɗakin ta fita waje, ta ɗauko masa kayansa a wardrobe na shan iska ta ajiye a gefen gado, ita kuma ta fice zuwa ɗakinta. A gigice ta shiga kiran wayar mamanta. Cikin kuka take mata bayani kamar haka: "Hajiya ba kanta, Aliyu ya dawo amma kamar a hargitse, ko dai ya biya ta gidan waɗancan tsinannun iyayen nasa ne." Daga ɓarin Hajiya Binta, zamewa ta yi daga gefen gadonta don tsananin tsoron abin da Basma ta ce mata, da sauri ta furta, "Me? Me kika ce?" Share hawaye Basma ta yi tare da cewa, "Hajiya, tun da ya shigo babu wannan rawar kan, ko da na yi masa magana ma a hantare ya ɗauka. Sannan na bi shi ɗakinsa zan taya shi shiryawa ya dakatar da ni, wai yau ne Aliyu yake ɓoye wa jikinsa. Hajiya, kamar ba matarsa ta sunna ba." Ta faɗa babu koda jin nauyin mahaifiyar tata. Ta ce, "Ki kwantar da hankalinki. Ba na son ki saka damuwa a ranki. Insha Allahu gobe zan tafi Suleja wajen wannan sabon malamin, sai ya yi mana bincike akan lamarin. Amma yanzu ki koma ki kula da shi, na fi zargin ko gajiya ce ta same shi."
Ki samu wannan turaren sihirin manta uwar ki shafa, ki haɗa masa abinci da wannan ruwan maganin, ki tabbatar ya ci, kar ki yi min asarar kuɗi na, kin ji, dan ubansa zuwa gobe zai yi laushi. Hajiya Binta ta faɗa mata hakan tare da bata tabbaci. Allah dai ya biya uwata, wallahi kin fi kowace uwa a wajena. Yanzu zan yi insha Allahu uwata kuma aminiyata, sai da ke mamata. Allah ya ja zamaninki, mutuwa ba yanzu ba. Basma ta faɗa tana sakin dariya kamar ba ita ce ta gama kuka yanzu ba. Bayan sun yi sallama da mahaifiyarta, wardrobe ɗin kayanta ta buɗe ta ɗauko wata ƙaramar kwalba mai azababban ƙamshi wanda ya cika ɗakin tun ma kafin ta buɗe. Buɗe murfin ta yi ta tsiyaya ta zuba a tsakiyar ƙirjinta tare da saman goshinta da kurmin idanuwanta, sannan ta mayar da shi ma'ajinsa ta nufi hanyar waje. Kicin ta shiga da dafe ta ɗora masa ruwan kofi tare da ɗan dankalin turawan da ta soya. Ta zuba ruwan maganin a cikin ruwan kofi ɗin ta haɗe su a babban tire ta nufi hanyar bedroom ɗinsa. To sai dai me, tana murɗa handle ɗin za ta shiga ta ji ƙofar tasa a garƙame. Ja ta yi ta yi amma abin ya ci tura. Ga ƙofar irin masu tsadar nan ne, ko ka buga ma ba za a ji ka ba. Gashi babu spare key a hannunta, zubewa ta yi a ƙasa har kofin na ƙona ta. Ta saka marayan kuka na bakin cikin asarar juye maganinta da ta yi a ciki. Ta jima tana kukan takaici kafin ta ɗauke kayan a zuciye ta bar wajen, tana jan kwafa a ranta, tana ayyana ko dai ya fara dawowa hayyacinsa ne. Da alamun sai sun sake upgrading na asirinsu. Ya jima yana watsa wa fatar jikinsa ruwan ɗumin da ya yi masa daɗi sosai. Nan ya ji gajiyar duka ta sake shi. Bayan ya kammala wankan ne ya yi brush ya fito tare da nufar wajen ƙofa. Ya murzaki don haka kurum ya ji baya son hayaniya a wannan lokacin. Alwala ya ɗauro ya sanya jallabiya fara ƙal ya tayar da sallar isha'in da ya yi missing. Bayan ya idar ya nufi wajen coffee machine ɗinsa ya haɗa iya wanda yake buƙata ya dawo saman sofa ya zauna. Yana kurɓa da zafi-zafinsa. Gefensa ya duba wayarsa tana ta ringing. Duba ya kai ga ƙaton agogon da ke manne a bangon ɗakin, kusan ƙarfe 11 ne na dare. Sannan ya ƙara kai dubansa ga screen ɗin wayar. Lambar Haje ya gani ɓaro-ɓaro na ta yawo. Mayyata, ya faɗa cike da ƙosawa. A wannan karan ma bai ɗauki wayar tata ba har ta katse, saboda yana tunanin da kuɗin Hajja take amfani wanda shi ke zuba mata duk sati a cikin wayarta. Ƙoƙarin tashi yake yi wani kiran ya ƙara shigowa, tsaki ya ja kaɗan ya ƙi ɗagawa har sai da ya aje kwaf ɗin da ke hannunsa a saman ɗan ƙaramin firij ɗin da ke ɗakin. Ya komo ya kashe kwan ɗakin sannan ya ɗauki wayar ya aje ta a saman gado. Ya cire jallabiyar jikinsa ya yi saura daga shi sai singlet. A nitse ya kwanta a saman gadon ya matse filo a gefensa ya tada kai da hannunsa na dama, hannunsa na hagu kuma yana lalubar lambar Hajja. Daga ɓangaren Ummu kuwa wadda ke ta juyi a saman gadon Hajja ta kasa bacci, Hajja sai mita take mata akan ta dame ta da sukur-sukur. Har ta gaji ta yi bacci ta rabu da ita. Wayar Hajja ta ɗauko ta shiga kiransa har sau uku bai ɗaga ba. Wurgi ta yi da wayar tana turo bakinta gaba. Wata zuciyar na ce mata ai yana can tare da matarsa. Wannan tunani sai ya haddasa mata jin zazzafan kishin da ya sanya ta kuka. Ta kife a saman filo tana faman kukan takaici. Jin wayar na ringing ya sa ta goge hawayenta ta ɗauka amma bata yi magana ba. Assalamu alaikum. Da kakkiyar muryarsa mai cike da amo ta ratsa cikin dodon kunnenta. Muryarta a dashe da alama ta yi kuka ta ce, Aminu alaikas salam. Dan jim shiru babu wanda ya yi magana a cikinsu tsayin daƙiƙu 5 kafin ya ce, Fi sabilillahi ne kam ba za ki bar na huta ba Ummi. Kira dai kira dai, wallahi kin hana ni bacci, me kike yi baki bacci ba yanzu? Ya faɗa da ɗan faɗa faɗa. A wannan karan kuka ta sake na rashin dalili, shafo saman kansa yayi tare limshe idanunsa yana jaddada rigimarta. To daman dan ki ɗaga min hankali ne yasa kika kiran da tsohon daren nan, me aka yi miki kuma? Jin wannan farcin ne yasa ta ɗan rage sautin kukan nata ta ce masa, wallahi ba za ka samu kwanciyar hankali ba har sai ka ɗauke ni a nan, idan ba haka ba ni kam zan ƙara gaba dan ba zan zauna kusa da gidanmu ba, dan ma kar ka ce ban faɗa maka ba. Ta faɗa cike da rashin kunya. To na ji, ki bani nan da kwanaki 3, sakaryar yarinya kawai. Ya faɗa yana jimanta wautar yarinyar. Wani kululun bakin cikin raping ɗin da wancan ɗan iskan yaron ya yi mata ya ji ya naushi zuciyarsa. In ban da rashin tausayi, wannan ‘yar ƙaramar yarinyar me ta isa? Tausayinta ya ji ya kama shi cikin kwantar da murya ya ce, ki addu'a ki kwanta bacci kin ji? Dan Allah ba dan ni ba kar ki je ko ina. Ki bari har na dawo, amma ki daina kira na, ni zan dinga kiran ki muna gaisawa. Ya faɗa da ƙaramin sauti. Cikin sakarcinta na shagabar da ta zama ado a gare ta tace masa, amma in na je ka shiru zan kira ka. Bye, asuba ta gari. Ta faɗa tare da kashe wayar. Murmushi ya sanya mai sauti tare da aje wayar a gefensa. Anya ma kuwa ƙuruciyar yarinyar nan ta san soyayya ko dai shirme kawai take yi? Sai dai hasko girman zatin halittar jikinta da yayi ya saka ya saki wani murmushi tare da ƙara rungume filon yana cewa, ba santa nake ba, tausayi ne kawai.
Babu jimawa da faɗin haka wani irin bacci mai cike da aminci ya kwashe shi ba tare da ya shirya wa hakan ba. Ba shine ya farka ba sai da asuba, bakinsa ɗauke da salati tare da addu'ar farkawa daga bacci. Ya sauke santala santalan kafafunsa ƙasa, yana jin sa yau duk babu wannan gajiyar ta jiya da ta kashe masa jikinsa. Kai tsaye ban ɗakinsa da ke manna a jikin ɗakin ya shiga. Bayan ya kammala uzurin gabansa ya ɗauro alwala. Jikinsa ɗaure da faffaɗan tawul, sai ƙamshi ne ke fita daga jikinsa. Ƙaramin tawul ya ɗauka a jikin ƙofa yana tsane ruwan kansa, ya ƙarasa gaban ƙaton madubin da ke ɗakin, ya ɗauki turare ya fesa a jikinsa. Kana ya nufi wardrobe ya ɗauki wani farin lallausan yadin kufta mai ɗinkin half body ya sanya a jikinsa. A gurguje ya tayar da rakatan alfijir, sannan ya fice a ɗakin ya nufi ɗakin Basma ya buga mata. Bai jira tashin ta ba ya fita waje tare da mai gadinsa suka wuce cikin masallacin da ke bakin layin. Ita ko Basma tunda ta bar bakin ƙofar ɗakin Aliyu take rangaji, Allah ne ya kai ta ɗakin ta lafiya. Kwalaban turaren da ke shaƙe a saman madubinta take watsarwa duk sun farfashe sun fasa mata kafafunta, amma bata damu da jini da zafin da ke zubo mata ba. Face ware gashin kanta da ta yi wanda ya ci uban salon. Ta tsaya a gaban madubi tana maganganu ita kaɗai. Wai Aliyu, me na yi maka da zaka yi min irin wannan horon? Tabbas jikina yana bani akwai abin da zai faru da ni mara kyau. Sai dai koma menene, na san bokana zai tare min shi. Ta faɗa tana bubbuga kanta da madubi kamar wata zarariya. Haka ta wanzu a wannan dare tana sumbatu. Gashi tana ta kiran layin Hajiya mahaifiyarta amma ya ƙi tafiya. Haka ta koma ƙasan tiles ta yi zaman dirshan tana kuka kamar wadda aka aiko wa da saƙon mutuwa. Sai da ta ji kanta ya fara ciwo sannan ta haƙura ta faɗa gado ta yi rubda ciki tana ta kuka. A haka dai bacci ya awon gaba da ita. Cikin baccinta ne ta yi wani mafarki wanda ya saka ta tashin dole. A cikin mafarkin ta ga wata farar mace mai tsawo amma ba can ba. Sai dai ta saka mayafin da ya rufe fuskarta wanda ta kasa shaida kowa ce ce. Sai ta ga kamar matar tana nufota, sai dai ko da ta zo wajenta sai ta tarar da ita zaune da Aliyu gadan-gadan. Matar wajen Aliyu ta nufa tana miƙa masa hannu. Da wani irin murmushi ya miƙa mata shi ma hannunsa ya rungume ta. A zafafe Basma ta yi nufin shiga tsakaninsu, sai dai wani ƙaton rami mai macizai a ciki ya yi mata shamaki da su, domin da ta yi yunƙurin bin su sai ta faɗa cikin wannan ramin. Wata irin ƙara ta saki wadda ita ce ta farkar da ita a gegece, duk ta haɗa wata uwar zufa. Idan ban da rawa babu abin da jikinta yake yi, idanunta sun yi jajir. Ta sako daga saman gadon, wayarta da ke yashi a ƙasa ta ɗauka, lambar sabon bokan su ta kira, a lokacin wajen ƙarfe 3:30 na dare. Duk da bokan bai taɓa ganin Basma ba, amma suna waya sosai da ita. Saƙo ne dai mamanta ke amso mata. Ringin biyu ya ɗauka, daga ɓarinsa magunguna ne da alamun aiki yake yi. Hajiya Basma sarkin kishi, ke ce da wannan tsohon daren? Da yake sunan da yake gaya mata kenan, saboda ba ta da wata buƙata a wajensa sai ta kar mijinta yi mata kishiya, kar mijinta ya je wajen iyayensa. Uban ɗaki na ba kanta ba wannan ba, tas ta kwashe labarin mafarkin nata ta gaya masa, daga ƙarshe take ce da kuka tana cewa da na ga ranar da Aliyu zai yi min kishiya gara na ga ranar mutuwar mahaifiyata. Ta ja numfashi tare da ɗorawa da faɗin, ka yi min bincike, wallahi idan mafarki na ya zama gaskiya sai na kashe dukkan wanda take ƙoƙarin shiga gonata. Ta faɗa tana jan majina, kecewa da dariya yayi tare da ɗaga ƙaton kaskon da ke gabansa yayi zanen sunan Aliyu, wanda a da daga ya zana yake ganin hoton Aliyu mararan da halin da yake ciki, sai dai wannan lokacin ya zana ya fi sau 5 amma bai ga komai ba. Sai dai ya ga wani irin haske ya cika kaskon wanda har kashe masa idanu hasken yake yi don tsabar yadda yake haske shi. Gumi ya yarfe ya kuma zaro duku-dukun idanuwansa hankali a tashe cewa Basma, na kasa ganin komai sai ma wani haske da ke ƙoƙarin kashe min idanuna wanda nake tunanin addu'a ce wannan hasken. Duk yanda aka yi a yanzu mijinki baya sakaci kamar da, a wannan karan da wuya aiki mai ƙarfi ya shige shi. A bincike na zai kai kusan shekaru 40 aiki bai taɓa shi ba. Sai dai mu juya bala'in ga wadda ta yi gigin shiga rayuwarku, sai mun salwantar mun zubar da jini sannan kuma mun batar. Ya faɗa yana kecewa da wata jahilar dariya mai ban tsoro. Gaban Basma ne ya faɗi, ta wani farfito da idanuwanta waje cikin firgici ta ce, kana da tabbacin akwai yiwuwar ya ƙara aure? Ta faɗa cikin bugun zuciya. Dariyar da yake yi ya takaita tare da ce mata, ai idan kin ga mijinki ya ƙara aure to sai dai a kiyama, domin mun yi masa aiki da makulli. Wannan na gaya miki ne kawai, amma ban ga yiwuwar aurensa ba, ki yarda da ni domin bana ƙarya. Cikin yarda da maganar bokan nata tare da bashi gaskiya ta ce, kana nufin mafarki na kenan ba zai tabbata ba? Dariya ya sake yi mai sauti ya ce, ba zai taɓa yin aure ba, ba zai taɓa aure ba. Ya faɗa yana mai katse wayar ya barta da sakin baki.
Sai dai maganganun da ya gaya mata tare da bata tabbacin ba zai ƙara aure ba ya sa hankalinta ya ɗan kwanta, har ta samu ta tattare kwalaben da ta yasar ta koma baccinta, wanda bugun ƙofarsa ne ya tashe ta. A maimakon ta miƙe ta yi sallar, sai ta ƙara jan bargo ta rufa ta ci gaba da baccinta hankali kwance. Shi ko Aliyu ko da idar da sallar asubahin zaman sa yayi a cikin masallacin, wanda ya ci gaba da azkar da karatun Alƙur'ani mai girma har fiddowar rana, sannan ya tashi ya ba da sallar walaha, sannan ya fito. Lokacin wajen ƙarfe 9 ne na safiya. Gidan mahaifansa ya wuce, da kafafunsa ya taka har can gidan, a bakin gate suka gaisa da mai gadi sannan ya wuce. Ammi tsaye tana jera kayan abinci a dining, yayi sallama ya shiga cikin falon. Fuskar ta cike da annuri ta waigo tana kallon sa kafin ta amsa masa sallamar, har ƙasa ya tsugunna yana gaishe ta, da murmushi ta amsa masa, kana ta juya da sauri ta shiga wata kwana wadda ɗakunan su ke ciki. Mintuna 2 ta dawo hannunta ɗauke da wannan jarkar ta jiya. Ruwan ciki ta tuttuɗo a kwaf ta miƙa masa ta ce masa, "Maza je ka zauna a saman sita, ka yi bismillah ka shanye, ka shafe kanka da fuskar ka, kaji ko?" Tura baki yayi kamar ƙaramin yaro, ya wani langwabar da kansa gefe tare da cewa, "Wai ni kam Ammi tun jiya ake bani tofi, wai na menene?" Ya faɗa kamar wani ƙaramin yaro. Murmushi ta sauke tare da cewa, "Ni dai ka sha ka bani cup ɗin, bana son wannan tambayar taka ta lauyanci, kaji ko?" Dariya ya saki yana mai ƙarasawa saman kujerar ya zauna tare da bin umarninta. Dama can Ali baya musu gare ta, sharrin mace ne Allah ya haɗa su da shi. Sosai Abba ya ji daɗin ganin ɗan nasa. Rukumi suka yi wajen yin breakfast cikin so da ƙauna. Bayan sun kammala suka koma falo suka zauna suna kallo. Aliyu na sinne kai ƙasa ya dubi Abba ya ce masa, "Abba, akwai wata magana," sai kuma ya yi shiru yana faman jan gemunsa yana murmushi, ya ƙi ci gaba da sauran maganar. Tsira masa ido Abba ya yi cike da gandokin sanya ji me zai ce masa, sai dai shi kam Aliyu ya yi gum ya kasa ƙarasa abin da zai faɗa ɗin. "Muna jin ka." "Wannan wani irin hali ne Baffa, ta yaya za ka tsaida mu muna magana da kai ka ja baki ka yi gum?" Ammi ta faɗa tana kallon sa. Dariya ya saki kaɗan yana ƙoƙarin miƙewa. Ammi ta jefo masa filon kujera ta ce, "Kar ka tashi Baffa, Allah idan ka tashi ranka zai yi mugun ɓaci." Ammi ta faɗa tana kallon sa. Harara ya galla wasu Hassana waɗanda suka zuba masa idanu. Ganin kallon da yake yi musu yasa suka yi suka bar falon suka yi cikin ɗakunansu. Komawa ya zauna kansa a ƙasa har lokacin kuma ya kasa magana. Kasancewarsa namiji mai tsananin alkunya da zurfin ciki, duk abin da kaga ya buɗi baki yayi magana a kansa, to fa abin muhimmi ne. Aliyu akwai tsabar zurfin ciki da kuma kunya. Gyaran murya Abba yayi cike da dattako, cikin zuciyarsa kuma murna ce fal na yadda Ubangiji ya amsa musu addu'arsu, ya karkato musu da hankalin ɗan nasu. Sannan Abba ya ce, "Muna jin ka Baffa, faɗa min gani ga Ammi ko ta samu ne." Abba ya faɗa da barkwancinsa wanda yake yi wa dukkan yaransa, saboda Abba idan yana wa 'ya'yansa magana ba za ka ce mahaifinsu ba ne, saboda yadda yake sakewa da su. Sosai yake ba su muhimmancinsu, wasa da dariya mai tsafta wanda babu raini a cikinsa. Haka zalika Ammi waɗanda suka mayar da ita kamar kakarsu don tsabar yadda take jansa a jiki. Wannan ɗabi'a ta su Ammi da Abba ta janyo shakuwa mai yawa tsakaninsu da 'ya'yansu, wanda ta kai gaba ɗayansu ba sa iya ɓoye wa mahaifan nasu komai, kuma dukkan abin da ya faru za su yi musu addu'a ne ko shawara. Hatta sa'an Jidda da Sarar da suke aure a Katsina suna jin ɓirin za su kira Abba ko Ammi su gaya musu, saboda ɗabi'ar jan jiki ba ƙaramin alfanu take janyowa ba, domin sosai su Ammi suke da fahimta mai kyau a tsakaninsu da 'ya'yan nasu. Daidaita nutsuwarsa ya yi da kallon ƙasan kafet yana wasa da azurfar hannunsa cikin nutsuwa ya ce, "Akwai wata yarinya a nan maƙotan su Hajja, sunanta Ummul Khairi, amma Abba ina jin tausayinta ne sosai saboda ƙaddarar da ta same ta." Nan ya kwashe labarin Ummu ya shaida wa mahaifan nasa, to sai dai me ya tsinci bakinsa da rufa wa Ummu asirin cewar a hotel ya ganta da kuma cewar a gidan karuwai take zaune bayan korar da mahaifinta ya yi mata. Sam ya kasa bayyana wa mahaifansa wannan maganar. Dama kuma ya kwaɓa Hajja, sannan ya ci gaba da cewa, "Tana zaune ne a wajen Hajja fa har zuwa wannan lokacin Abba, ban taɓa ganin uba irin nata ba. Wai dama akwai mahaifa irin su?" Duk girman ƙaddarar yarinyar ya kasa amsa sai ma korarta da yi daga gidansu. Yanzu ba daban Hajja ba, da ina za ta je, wace irin rayuwa za ta faɗa? Ya faɗa hakan idanuwansa jajir cike da ɓacin rai. Tagumi Ammi ta yi, tsigar jikinta na miƙewa, duk da ba ta da labarin yarinyar a wajen Hajja kuma bata san ta ba, kasancewar ba ta yawan zuwa gidan Hajja ɗin. In ta so ganin ta, Aliyu ne ke zuwa Kano ya ɗauko ta ko a tura driver ya ɗauko ta. Ta yi kwanaki ta koma, amma wannan labarin ya girgiza Ammi sosai a matsayinta na cikakkiyar uwa. Kawai ayyanawa take yi, yaya mahaifiyar yarinyar nan za ta ji? ‘Yarka tun tana shekara 15 a yi mata fyaɗe?
Kuma baka da kuɗin da zaka yi shari'a da waɗanda suka yi mata saboda suna da hannu da shuni? Muryar Abba ce ta katse masa tunani inda yake ta jan salati. Murya cike da ɓacin rai matuƙa yake furta. Ka tambayi Baba, shin yaron ɗan gidan uban wane ne da yake haka yake kiran Hajja da suna Baba? Sannan ka tambaya min sunan ubansa a Kano, na rantse da Allah ko dukiyata za ta ƙare sai na maka su a kotu. Kuma kai ne za ka tsaya mata ka karɓa mata haƙƙinta. Ina son wannan ya zama darasi ga masu halin akuyoyi irinsu. Ai idan baka da kuɗi ba yana nufin baka da rayuwa ba. Abu na gaba kuma, Aliyu, zaka je ka nemi aurenta, domin wannan babban jihadi ne saboda a rage mata zugi da zafin tunanin kaddarar ta same ta. Tunda har Baba ta ɗauke ta ta riƙe ta, na tabbatar mai tarbiyya ce, kaddara ce kawai ta faɗa mata. Saboda haka ni zan tura iyayenka wajen sakaran uban nata su nema maka aurenta. Ina son na inganta mata rayuwa yanda za ta zama fitila ga baƙin mahaifinta, wanda ko a tarihi ban taɓa ganin mutum kamar sa ba, marar imani da tausayi. Tunda Abba ya ambaci aurenta jikinsa yayi sanyi, gumi ya wanke masa fuskarsa, saboda ko a lissafi bai kawo wannan ba. Shi yasa ma ya kauce da maganar ya soko musu tarihinta, saboda yana da tabbacin Abba zai maganta akan al'amarin. A nufinsa dama ko Abba zai ce ya ɗauko ta ta dawo gaban Ammi, idan ya so shi zai ɗauki nauyin karatunta da komanta har ta kammala ta samu miji ta yi aure, domin shi a lissafinsa babu aurenta. Ya dai gaya wa Hajja zai aure ta ne domin su rabu lafiya. Ita kanta yana binta ne har ya samu ya kammala fahimtar da ita yadda za ta fahimta, domin ya san idan ya gaya mata ba zai aure ta ba, tabbas guduwa za ta yi daga gidan Hajja. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.